بشراكم بشراكم يا أهل الذكر، بشراكم بشراكم شهر الصوم أتاكم، بشراكم بشراكم يا أهل الذكر. اللهم اقبلنا.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Litinin, muna 18 ga watan Ramadan, hijira 1441 ta manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 11 ga watan 5 shekara ta 2020. Lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa, da fatan Allah ya azurta mu aiki da shi a wannan wato makaranta ta Ramadan da ke gudana dukkan shekara. Kamar yadda yan uwa suka sani, muna cikin Suratul Araf. A jiya mun tsaya kan aya ta 64, a yau za mu ɗora kan aya ta 65. Muna kamar yadda aka sani, mun karanto ƙissa ta Annabi Nuhu alaihi salam. Waɗannan ƙisoshi guda biyar da aka jero, mun karanto can ta baya Annabi Adam, sannan Nuh, sannan sai kuma yanzu za mu karanta ta Adawa tare da annabin su Hudu. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ila adin akhahum huda. Wato mun aika kenan, akwai arsalna da can aka faɗi a baya, to a nan ma za a iya ƙaddara ta. Ma'ana wa arsalna ila adin akhahum huda. Muka aika zuwa ga Adawa, muka aika musu da ɗan uwansu Hudu alaihi salam. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Yace masu, ya mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani Allah abin bauta in ba ni ba. Afala tattaqun, shin ba kwa ji tsoron Allah ba, ba kwa yi abin da za ku kare kanku daga azabar Allah ba, ko ku kare kanku da abin da za ku samu ku shiga cikin rahamarsa, domin ita ce taqwa.
Taqwa shine imtisalu awamirillah wa ijtinabi nawahihi. Qala al mala'u alladhina kafaru min qaumi, wanda suka kafirta ma 'yan faɗa, wato masu faɗa a ji na mutanensa, sai suka ce inna lanaraka fi safahatin, lallai mu muna ganin ka kana cikin wauta. Safaha shine ka yi abu kamar baka san me kake ba, wawanci kenan da rashin hankali. Abin da suka gaya ma manzon su kenan. Wa inna lanuzunnuka min alkazibin, lallai mu muna ganin ma kai muna zato kana daga cikin maƙaryata. Abin da kake gaya mana an aiko ka da shi mu ba mu yadda ba, muna zaton ƙarya kake. Ƙala ya ƙaumi, ya ce ya mutane na, laisa bi safahatun, babu wauta tare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, sai dai ni manzo ne daga ubangijin halittu ya aiko ni da saƙo na musamman, in kun bi aljanna, in kun ƙi kuma azaba wata tun daga duniya za ta fara samun ku kafin ta lahira. Uballighukum risalati rabbi, ina isar maku da saƙonnin Ubangiji na. Risalat jam'i ne na risala, risala shine saƙo, risalat aka ce saƙon, wato saƙonni aka yi jam'insa, saboda manzo yana zuwa da abubuwa ne daban-daban, zai zo da aƙida, zai zo da ibada, zai zo da koyar da akhlaq, zai zo da duk waɗannan ɓangarori daban-daban, duka saƙonni ne zuwa ga bayi. To ina zo ni ina isan maku da saƙonni ne wato ainihin wanda yake daga Ubangijina. Wa ana lakum nasihun amin, kuma ni mai nasiha ne a gare ku, kuma mai bayyanannar nasiha, ma'amunun ala risala, amintacce ne kan saƙon da aka aiko ni da shi, ba daɗi ba kuma ƙari. To kaga annabawa yadda suke ta fama, manzanni suke ta fama da mabiyansu, a aiko manzo da saƙo ya zo da hujja da dalili da komai, amma sai mabiya su kalli tsabar irin shi, musamman almala'u, manya-manya kenan, sada ƙada, manya-manyan gari, sai su kalle su ce a'a, su ba su yadda ba, kai abin da ma yake suna ga wauta ce, ba su jin ko kunya su faɗa mashi wannan. Shi yasa galibi azaba in ta zo take share su, a nuna musu ba su isa ba. Mai Allah ya ce?
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, a wajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum, shin yanzu kuna mamaki ne cewa an bato daga Ubangijinku ya zo muku ala rajulin minkum, a bisa harshen wani mutum daga cikinku, ta harshen ɗan uwanku da ke jin yarenku kuke jin nasa, shine kuke mamaki? Liyunzirakum, abin da saƙon ya zo shine don ya maku gargaɗi, ku nisanci saɓa ma Allah, ku daina bautar gumaka, sannan shi ko manzon ku bi shi. Wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi nuhin, ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku ya sanya ku khulafa, wato mamaya kenan, min ba'di qaumi nuhin, bayan mutanen annabi Nuhu da suka wuce, aka zo da ruwan tufana aka share su, sai wanda suke cikin wannan jirgi kawai su suka sha. To ku gode ma Allah kuna cikin su, ba hada da ku ba, ba ni'ima ba ce mutanensa sun tafi, ku kuma aka maye ƙasa da ku, kuka zama mamaya ko kulafa, wanda yake wannan ni'ima ce zama an baka a ban ƙasa, za ka sake ayyuka na alkhairi, za ka sake ayyukan da za su zama sababin shiga aljanna. Wa zadakum fil khalqi basda, aka ƙara maku ma tsawo a cikin halitta, har wacce ma su can mutanen annabi Nuhu da ba ba su ba ku aka ba ku. Suwa kenan? Su ne adawa. An ba su tsawon jiki, an ba su girma, an ba su ƙarfi, kamar yadda wasu ayoyin suka nuna ko a can cikin suratul fajri Allah ke cewa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, shin baka gani ba ne yadda ubangijinka ya aikata da adawa? Irama zatil imad, su ne wato irama na garin nan, wani gari da ake ce mai irama zatil imad, Ma'abuta wato saƙon ƙarfi na jiki kenan. In ka gansu kawai jikin ka gansu, to ya baka saƙo, ka san wannan akwai ƙarfi. Adawa kenan. Domin Allah ya ce allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, wanda Allah bai halicci kwatankwacin su ba a ƙasa, a duniya a wannan lokacin. A baya ba irin su ba, kuma yanzu ma an yi irin su ne? Adawa mutane ne da in ka gansu, su ne ake cewa don girman mai girma a cikinsu, irin kisoshin na Isra'iliya ɗin nan da ake faɗi cewa in yana tsaye, wato saboda girman shi zai tsamo kifi da hannunsa ɗaya cikin teku, sannan ya ba ɗaya hannun ya miƙa ma rana ta gasa mai. Saboda girma sai ya cinye, saboda girma kenan. To wannan kaga duka Isra'iliya ne, amma dai mutane ne da ƙarara gashi Allah ya ce wato ainihin a wannan aya wa zadakum fil khalqi basta, aka ƙara muku girman halitta wajen tsawo. Mutane ne wanda suke manya-manya masu girma. Haka kuma gashi a wannan ayat sun fajr Allah ya ce allati lam yukhlaq mithlaha fil bilad, mutanen da ba halicci wata halitta mai girma irin su ba a ban ƙasa kenan. A wani wurin Allah ya ce fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi, amma su adawa suka yi girman kai a ban ƙasa, suka bijire ma gaskiya, wa ƙalu suka ce man ashaddu minna quwwa, wai wa ya fi mu tsananin ƙarfi ne a wannan zamanin namu, waye irin mu? A baya ma ba a yi irin mu ba ko? Can kaga waccan kissa Isra'iliya da zaka san Isra'iliya ba gaskiya ba, ai duk girman da za a ba su ba za su wuce kakansu Adam ba ko? Annabi Adam an ce zira'i 60 ne. Kaga duk girman da za su ba za su wuce zira'i 60 ba. To yanzu shi wancan da za a ce zai miƙa ma wai rana wai ta gasa kifi, kuma ma ita ƙoƙon rana ba shine zafin ba, in ta daki abin da ta daka shi yake zafin. Domin sama kana ƙara sama kana ƙara samun sanyi ne. An fahimta da kyau. Kaga wannan kissa da ji ka san cewa zai wannan tsawon, kaga kamar ya wuce kakan shi Adam kenan. An ba su halitta mai girman gaske domin su da kan suka ce wa qalu man ashaddu minna quwwa awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Kaga abin da Allah ya masa raddi, shin ba su gani ba ne lallai Allah wanda ya halicce su huwa ashaddu minhum quwwa, shine mafi tsananin ƙarfi daga nasu. Allah da ya halicce su kuma ai ba wani ƙarfi sama da nashi ko? Shi yasa da ya aka halaka su, wa kanu bi ayatina yajhadun, sun kasance da ayoyinmu suke musu, suke jayayya, in ji Allah. Wannan yana cikin suratul Fussilat, wanda suna ƙara fassara wannan wurin da muka karanta. Fadhkuru ala Allahi, ku tuna ni'imomin da Allah ya yi maku, la'allakum tuflihun, ko za ku sami rabauta, ko za ku sami arziki da dacewa. Domin ka tuna ni'imar da Allah ya maka, kai ma Allah godiya wajen bauta masa, wajen biyayya gare shi da bin dokokinsa da nisanta hane-hane, to wannan ni'imar sai ta amfane ka kuma sai ka sami rabauta. Haka aka gaya masu wannan adawa kenan. Nan an kama na kisa su a taƙaice, a wasu wuraren an faɗaɗa an ƙara fiye da wannan ɗin kenan. Amma dai mun ji su ma abin da suka gaya ma manzonsu ko da kuma cewa a taƙaice a nan ɗin duk da saura me ya faru gaba, mai Allah ya ce.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Na'am, ƙalu suka ce a ji ita na ne na abudallaha wahda, yanzu ka zo ne ka gaya mana mu bauta ma Allah shi kaɗai? Wa nazara ma kana ya abudu aba'una, mu bar abin da iyayenmu suke bauta ma. Fatina bi mata iduna, to ka zo mana da abin da kai alkawari za ka zo mana da shi na azaba, in kunta mina sadiqina, in ka kasance kana daga cikin masu gaskiya, ka zo da abin da kai alkawarin, ba za mu yi ba. Ku ji kangarewa da fanɗarewa da ja'ircewa da rashin hankali. Duk rashin hankali ya ƙare ga wanda zai ma Allah izgilanci. Ka zo mana dan shi manzan Allah ne, Allah ne ya aiko shi da saƙo kuma ya gaya masu.
Ja da shi a nan ja da Allah ne. Cewa ka zo mana da abin da kai alkawarin, kamar suna cewa Allah kawo azaba kenan. Ƙala, mai Allah ce?
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب. أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان. فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Na'am, Allah Maɗaukaki ya ce ƙala, ya ce qad waqa alaikum min rabbikum rijsun wa ghadab. Ƙala shi annabi wa kenan? Annabi Hud yage ba sun ce ba ya zo masu da azabar. Ƙala sai ya ce qad waqa alaikum. Haƙiƙa ta wajaba akan ku. Waqa bi ma'ana wajaba alaikum. Tun ba ta zo ba kawai ya riga ya an mai wahayi, an gaya mai za ta zo. Saboda haka su shirin kawai lokaci. Qad waqa alaikum min rabbikum rijisun, azaba ita ce rijisun nan ana nufin azaba. Azaba wa ghadabun, da fushi daga Ubangiji na, waqa alaikum, ya riga ya auku akan ku, ya wajaba akan ku, min rabbikum, daga Ubangiji na. Yanzu ba kun nemi ya zo ba, to zai zo. An mai wahayi, an gaya mai tun kan abin ya zo kawai su shiri. Atujadiluna ni fi asma'in sammaitumuha antum wa aba'ukum. Yanzu kuna ja da ni ne, kuna musu da ni, fi asma'in, dangane da wasu sunaye na gumaka, sammaitumuha, wanda ku da kanku kuka ambace su, kuka sa masu sunan da kanku kuka kirkire su kuka sa, antum wa aba'ukum, da ku da mahaifanku, ma anzalallahu biha min sultan, ba wani dalili da hujja da Allah ya saukar cewa su alloli ne, ababen bauta ne a bauta masu. Ku kuka kirkira, to da su a kansu kuke ja da ni, na zo muku da gaskiya, ku bauta ma Allah shi kadai, kuke cewa wai ku yanzu ma na zo in ce muku ku bauta ma Allah shi kadai, akan wannan kuke ja da ni. Fantaziru, to ku jira, ku jira isowar azabar, abinda kuke nema ya zo din na alkawarin, to ku jira. Inni ma'akum minal muntazirin, ni ina tare da ku cikin masu jiran lokacin isowar tata. Me Allah ya ce?
فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
Allah ya ce fa'anjainahu, sai muka tseratar da shi, wallazina ma'a, da wanda suke tare da shi suka yi imani tare da shi, bi rahmatin minna, da rahama ta musamman daga gare mu, muka tseratar da shi daga halakawar. Wa qada'na dabira allazina kazzabu bi ayatina, muka tumbuke ko muka yanke bayan waɗannan da suka karyata ayoyinmu gaba ɗayansu, aka share su kenan. Wa ma kanu mu'minin, ba su kasance masu imani ba. Haka halakawa ta zo ta same su, aka ƙarasa su kenan gaba ɗaya. Allah ya tsare mu. Ko kaga wato kullum abin da ake so, in an gaya ma gaskiya, maza maza ka bi, kada ka bari lokaci ya wuce, kada ka ja da wannan gaskiyar. Kaga sunan Adawa, abin da suka yi, suka yi ma annabin su tawaye, suka yi ma Ubangiji wato taurin kai, suka ja suka nuna ma suka yi wai a zo ma da azabar kawai da ake masa alkawari. To azabar Allah ko kaga ai tana nan kusa ga duk wanda ya kira ta ko? A wata aya can Allah ya ba mu labari cikin suratul Anfal, wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Haka suka gaya masa, suka ce qalu Allahumma, ya Allah, in kana hadha huwa al-haqq min indika, in wannan abu da wato wanda ka aiko yake gaya mana gaskiya ne daga gare ka, to fa amdir alaina hijaratan, kai mana ruwan duwatsu kawai na wuta, eh, minas sama'i, daga sama, aw itina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi, ma'ana ba za mu yi imanin ba.
Kaga izgilanci irin wannan na kafirai. To shine ko Qur'ani ya ba mu labari irin yadda aka halaka su ko? Aka ba mu labari a cikin suratul nan, cikin suratul Haqa, yadda aka ragargaza su. Shine Ibn Kasir yake cewa wa qad zakara Allah subhanahu sifata ihlakihim fi amakin ukhar min al-Qur'an. Allah ya ambata mana siffar yadda ya halaka su a wasu wuraren daban na Qur'ani. Bi annahu arsala alaihim ar-rihal aqim. Allah ya aiko masu da wata busasshiyar iska. Ar-rihul aqim shine kamar jaura ake ce mata ko da Hausa. Lokacin sanyi ana wata iska wacce take ɗauke da sanyi, duk abin da ta bi ta kai, idan ruwa ne kafewa yake, idan bishiya ce bushewa take yi, ganyen kawai sai ka ga ya bushe. Iska ce za ta bi ta kai saboda bala'in sanyi da take ɗauke da shi. To irin wannan, ku dubi ƙarfin da suke da shi da girma, amma da iska kawai aka gama da su. Shine aka aiko musu da busasshiyar iska, shine birihil aqim, ita aka aika musu. Ma tadharu, wato ma tadharu min shay'in atat alaihi illa ja'alahu karrami. Ba ta barin wani abu da ta bi ta kan shi face sai ta sa shi rididdigagge kawai. Duk ƙarfin nan nasu iska ce ta gama da su. Ka dubi Allah yadda yake azaba da iska wannan da kake rainawa. Ita aka sa duk abin da ta bi ta kai shi kenan. Kama qala fil ayatin ukhra, kamar yadda Allah ya gaya mana cikin wata aya ga ta nan, wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Allah ya ce amma su adawa fa uhliku, sai aka halaka su bi rihin sarsarin, da wata iska wacce take shadidatul, wato ainihin sauti kenan, shine sarsar, ƙara, ƙaranta ta ma ita ma azaba ce. Ƙarar iska, ku dubi ko hadarin ya taso nabin da abin da kake jin iskar. Annabin ya ga hadari ya taso hankalin shi tashi yake ta addu'a, yana Allah ka sa shi ruwa mai amfani. Saboda me? Wasu sun ga hadari ya taso suna zaton ruwa ka musu ruwan wuta, mutanen Luɗu, kamar da za mu ji nan gaba. Shi yasa annabi ya ga hadari hankalin shi ke tashi. To su ma iska ce birihin sarsarin, sai aka ce atiya, wato ƙawiyatun ala ad kenan, mai ƙarfi akan adawa ɗin, su kawai aka sa ta riƙa wujijjiga su, kamar yadda Allah ya ce sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin. Aka hore ta a kansu kwana 7, ta yi dare 7, sannan kuma da yini 8, husuman, tana wato mutatabi'a a jere kullum cikin iska ake da bala'i, ana radaddaga su, ana fatattaka su. Allah ya ce fataral qauma fiha sara'a, sai ka ga mutane a cikin iskar kawai sara'a, kamar ka ce an sami dabino an giggirbe su, ya suke? Duk suna kwance kawai, duk suna kwance, gawawwaki ga sunan sara'a, suna kwance a kan cikunansu, wato a ribda ciki kenan. Haka Allah ya masu. Allah ya ce ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, kai ka ce kututturen dabino ne wanda suke wato dabinan an yadda su ga sunan zube, haka aka yi masu. Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya, shin kaga wasu saura da aka rage? Duk gaba ɗayan halaka su, ba abin da iska nan ta rage. To kaga kullum azabar Allah haka take, shi yasa ake jin tsoronta. A wata ayar qalu ya Hudu ma ji'tana bi bayyinatin wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlika wa ma nahnu laka bi mu'minin. Abinda suka ce kenan, inna wato inna qulu illa taraka ba'd alihatina bi su'in. Suka yi ta faɗa mai irin wancan, ƙarshe aka zo musu da waccan azaba da muka ji ta cikin suratul Haqa, aka gama da su, sun zama tarihi, sun tafi da ƙarfinsu da komai abin da suke na izgilanci sun tafi. To har yau fa Allah haka, Allah yana nan a madakata, kuma ikon shi na nan, ba wanda ya gagare shi. Kafiran duniya da suke ta kafircin su yanzu da ja'irci, kawai Allah ya bar su ne saboda addu'a ta manzo ba za a share al'umma ba gaba ɗaya. Amma banda haka abin da ake aida yadda aka yi ma'adawa haka za a yi ma wannan al'umma ɗin. Fasadin da ake da barna, kaga su abin da suke gaba ɗaya aka share su. Yanzu wani zai kullo ya ce shi shine ma Allah ɗin, eh shi ma Allah ne. Kaga duk irin wannan da banda an addu'an manzo sharewa za a yi kawai.
Allah ya rufa asiri. Me Allah ya ce?
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ila samuda akhahum saliha. Shi ma za ka iya kaddara mai abin da aka faɗi a baya, wa laqad arsalna ila samuda ko ila qabilati samud akhahum saliha. Can akhahum hudan, nan kuma akhahum salihan ko? Hakika mun tura zuwa ga samudawa da ɗan uwansu Salih. Mun tura shi a matsayin manzo gare su don ya zama hujja. Qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu. Shi ma duka dai lafazin ɗaya ne, magana ɗaya ce. Kullum manzanni ba su da wata magana da su take suke sabawa. Shi ma ya ce ya ku mutane na ubudullah, ku bauta ma Allah, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bauta in ba Allah ba, wato in ba shi Allah ba, ba ku da ilah wani wanda za ku bauta ma in ba shi Allah ba. Kaga abin da annabi Nuhu ya faɗa ma mutanensa kenan, abin da shi annabi Hudu ya gaya mutanensa Adawa kenan, shi ma annabi Salih abin da ya gaya mutanensa Samudawa kenan. Shi yasa Ibn Kasir ya ce wannan haka dukkanin manzanni, fa jami'ur rusul yad'una ila ibadatillahi wahda la sharika lah. Dukkanin manzanni suna kira ne zuwa ga bauta ma Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Kama qala ta'ala wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Haka ya zo cikin suratul anbiya, ba mu aika gabaninka ba da wani manzo face mun yi wahayi zuwa gare shi cewa ba abin bautawa da cancanta sai ni, in ji Allah, fa'buduni, ku bauta man. Wata ayar da ta zo cikin suratul Nahli, Allah ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Haƙiƙa mun tura ko mun aika cikin kowace al'umma da manzo, an i'budullaha wajtanibu taghut. Abinda suke cewa manzannin, ku bauta ma Allah, ku nisanci ɗagu. Kaga ya zama dukkan su kaulin su ɗaya ne, a bauta ma Allah, a nisanci bauta ma wani Allah. To wannan abin da shi ma ya faɗa masu kenan, bai canza ba, bai zo da wata tashi da awar ta daban ba. Kaga duk abin ɗaya ne, su ma kuma yawanci abin da suke amsawa iri ɗaya ne. Kad ya ce masu kad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Haƙiƙa hujja, abin da ake nufi da bayyana a nan ita ce mu'jiza. Aya ta musamman ta zo maku hujja daga Ubangijinku. Hadhihi naqatullah, wannan taguwar Allah ce, aya kenan a gare ku, shine wato hadhihi naqatullahi lakum aya. Taguwar Allah ce wacce take aya ce a gare ku, mu'ujiza ce aka sauka maku wacce za ku daɗa sanin shi annabi Salih annabi ne, manzo ne. Bayan kun yadda da manzancinsa kuma ku san abin da zai ƙarfafa muku imani lallai shi manzo ne. Domin ta mu'jiza ana saukan ma manzanni ta don ta daɗa ƙarfafa tabbatar da cewa su fa manzanni ne. Shi yasa ba a iya mata haddinta. Duk abin da aka ba su na mu'jiza ba wanda ya sai ƙalubalance su a kai. Fadharuha ta'kul fi ardillah. To ga ƙa'ida, ku batta ta ci wato a ban ƙasa ta, wato shine ta fadharuha, ku batta ta'kul fi ardillah, ta ci ta sha a ban ƙasa, wala tamassuha bisu'in, kar ku yadda ku shafe ta da wani abu na cutarwa ko duka ko aibatawa, fa ya akhudhakum azabun alim. In kuka yi haka to azaba mai raɗaɗi za ta kama ku, za ta saukan muku kenan. To kaga duk sanda mu'jiza take, shi yasa can kaga da muka karanto a baya cikin karatuttukan mu cewa A Ƙuraishawa da suka nemi a saukar musu da mu'jiza, a mayar musu da dutsen Safa ya zama zinari gaba ɗaya da na Marwa, ainihin aka ba Annabi zaɓi a mayar masu, kuma in sun ƙi imani za a share su. In kuma aka bar su haka, to ta yi can gaba 'ya'yansu da jikoki so su imani. Annabi ya ce a ƙyale su. A ƙyale saboda tausayi irin na manzo. In suka ƙin aka halaka su, kaga shi kenan an gama. Amma aka ƙyale su, can gaba kila su haifi 'ya'yan da za su yi imani. Ko haka ne ai ko? To kaga su abin da ya faru kenan. Me Allah ya ce?
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
To, wannan kafin nan waccan naƙa taguwa da aka ce an ba su a matsayin aya, kamar yadda ya zo a wata ayar cikin Suratul Qamari, Allah ya ce wa nabihum annal ma'a qismatun bainahum kullu shirbin muhtadar. Wa nabihum, ka ba su labari kai Annabi Salih, cewa ruwa da za su riƙa sha zai zama an raba tsakaninsu, kullu shirbin muhtadar, kowa ranar shan shi zai halarto ya sha. Me ake nufi da wannan? An raba masu kwana biyu ne, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Shu'ara, hadhihi naqatul laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Wannan taguwa ce ta Allah, ga ta nan tana da ranar shanta ta sha, ku kuma kuna da taku ranar sananna da za ku sha. Wannan taguwa daga cikin kasan mu'ujizan aka saukar da ita, to ita mu'ujiza kuma za ta zama garari domin za a sa sharuɗa a kanta. Saboda haka Allah ke ikon shi. Ya ce to ga ta nan taguwa ce ta Allah ya fitan maku, kun roƙi Annabi Sale ya ba ku wata aya da za ku yarda da manzancinsa, to an ba ku. Aka ce wani dutse ne, suka ce ga dutse ne, suka nuna dutsen, suka ce shi gaske ne ya ce taguwa ta fito mai ya wacce ake tatsa ake kasan raƙuma wacce take shayarwa ta fi daraja wurin su Larabawa. To ka sa taguwa ta fito ga ta nan da nonanta da ya tana sha, ana shanta. Shikenan ce in aka za ku yi ma kaza, shikenan eh. Ya roƙi Allah sai ga dutse ya abin da ya ga taguwa ta fito da yarta da nono hantsa sosai. To shine da ta fito sai aka ce to za a sa ta zama aya. Gaya masu tun daga farko ruwan da za ku riƙa sha a garin yau ku sha yau kenan. Ku za ku sha shikenan, ita ba za ta sha ba. Gobe kuma ita za ta sha, ku kuma za ku sha ba. To ita radda ta zo sha gaba ɗaya take shanye ruwan ranar shanta. To ranar nasu kuma he su sha, su kuma he su haƙura. To ranar shanta su ba za su sha ruwa, amma kuma an ba ta nono da za su yi ta tatsa suna sha a matsayin wata ni'imar ta daban. To sai suka kasa haƙuri, don me yasa rana guda ba za su sha ba? Kuna ganewa? To wannan abu da suka yi shine fakazzabuhu, sai suka ƙaryata shi Annabi Salih. Ga ayar da aka saukar masa da komai da annabta da ayar gaba ɗaya da mu'jizar, faqaruha, suka soke ta. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim wasawa, Ubangiji ya darkake su da wannan abin da suka yi na zunubin su na soke taguwa, kamar yadda muka ji a waccan aya ɗin ko? Shine a wani wurin aka ce wa atina samudan naqata mubsiratan fazalamuha. Muka baiwa shi annabi wato samudawa, muka ba su naƙa, ita ce taguwa, a matsayin aya ko mu'jiza ƙararraga ta nan suna gani, amma fazalamu biha, suka yi zalunci da ita. Shine suka yi me? Suka soke ta. Shine faqarun naqata, suka soke ita wannan taguwa ɗin. Wannan sokewar da suka yi shine bayan abin da suka yi sai ake gaya mana a nan wurin. An ce kasu shafe ta da wani cutarwa, to sun je sun shafe ta. Kuna ganewa? Wazkuru, Allah ya ce ka tuna masu, idh ja'alakum khulafa min ba'di adin, Lokacin da muka sanya ku kuka zama masu mayewa bayan Adawa. Kaga can an sa su Adawa sun baye bayan Nuhu ko? To su kuma nan sai aka sa su masu mayewa ko su zama khalifofi min ba'di Adin. Wannan ai ni'ima ce da aka halaka su waɗancan Adawa, ba a haɗa da su ba, suna nan. To sai ku gode ma Allah kuka zama mamaya. Wa bawwa'akum fil ardi, aka zaunar da ku a ban ƙasa, tattakhizuna min suhuliha buyut, wato qusuran. Kuna ɗiban ƙasar wanda take mai daɗi, kuna yin gine-gine dogaye kenan. Wa tattakhizuna aljibala buyuta, kuma wuraren duwatsu nan kuma kuna rarike su kuna yin gidaje. Malaman tafsiri suka ce wancan lokacin zafi sai su koma cikin gidaje wanda suke su ne kusur kenan, suka yi su saboda morewa da jin daɗi. Wannan zai lokacin zafi to sanyi gare su, lokacin sanyi kuma sai su shige cikin duwatsu. Su kuma gidaje ne duwatsu ake rarakewa kawai a gidaje a ciki saboda bala'in ƙarfi da Allah ya ba su. To duk Allah ke labarta masu da goranta masu ni'imar da ya yi masu, su tuna wannan ni'ima fa, ya suke nema su kangare? Fadhkuru ala Allah, ku tuna ni'imomin Allah da ya maku, wala ta'athaw fil ardi mufsidin. Kada ku tafi ku yi barna a ban ƙasa, kada ku tafi ban ƙasa kuna maɓarnata. Domin barna ce a aiko muku da manzo, ku ce ya fito muku da mu'jiza, kuma Allah ya bashi mu'jizar, sannan ku nemi ku halaka ta. Me ya faru? Qala al mala'u.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Subhanallah.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Na'am, Allah madaukake ce qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumi, waɗanda suka yi girman kai masu faɗa aji na mutanensa sai suka ce lillazina stud'ifu, ga wanda suke masu rauni a cikinsu. Kinan talakawa sun karɓi maganar Annabi Saleh, sun imani, sun zama tare da shi. Su kuma mala'ul ladhina kafaru, waɗanda suka yi kafirta ko suka yi girman kai, sai suka ce ma masu rauni, shine suka ce lillazina stud'ifu liman amana minhum, suka gaya ma masu rauni daga cikin wanda suka yi imani a cikinsu, a ta'alamuna anna salihan mursalun min rabbi? Yanzu wai kuna sane kuwa, kuma kun yadda kenan, kun san cewa shi Salihun manzo ne da aka aiko daga ubangijinsa? Kamar suna tuhumar su ne, suna ta musu, wai kuna da labari kuma kun yadda shi Salih manzo ne da aka aiko daga ubangijinsa, kuna da wannan labarin? Ƙalu, sai suka ce inna bima ursila bihi mu'minun, ai mu game da abin da aka aiko shi da shi mu masu imani ne. Ka duba, kaga su masu talakawa kenan, tuhumar su suke kuma suka tabbatar masu. Qala allazina istakbaru inna billazi amantum bihi kafirun. Waɗannan da suka yi girman kai sai suka kalli waɗannan masu raunin suka ce da su, wato inna billazi amantum bihi kafirun, lallai mu game da abin da kuka yi imani da shi mu masu kafirca ne, kafiruna, mu mun kafirce masa. Kaga ba su ma ce wato billazi ursila bihi ba, a ku abin da kuka yi imanin da shi shine billazi amantum bihi, ku abin da kuka yi imani da shi mu masu kafircewa ne, dan su nuna masu tsagwaran kafirci kenan, da cewa ku kun bi shi to mu ba mu bi ba, ku da kuka yi imani da shi mu ba mu imani da shi ba. To daga nan ne wancan abin da muka fara faɗi wancan ayin, mai Allah ya ce?
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Na'am, Allah ya ce fa'aqarun naqata, bayan sun kangare, sun ƙi bin abin da aka aiko da shi, kuma ayar sun ƙi ma yadda, ga ta dai kaga an sauka masu da aya, to sai suka yi kangare, faqarun naqata, suka soke raƙumar. Kaga a tarihi an ce mutum ɗaya ne ya je, wanda yake mafi lalacewarsu, shi ya je sa ya soke ta. Amma tun da bisa yardarsu ne da saninsu da amincewarsu, sai aka ce fa'aƙarun naƙata, sai suka soke raƙumar. Shi aiki na saɓo, idan mutum ɗaya kuka taru da yawa shi kuka yadda ya je aiwatar da yawunku, to dukkan ku kuna da laifi. Shi yasa duk da yawunku aka yi, in shari'a aka tashi, in kisa ne, duk za a kashe ku. To nan haka Allah ya ce faƙarun naƙata, sai suka soke taguwar. Wa atawa an amri rabbihim, suka kangare ma umarnin ubangijinsu. Wa ƙalu, suka ce ya Salihu, ya Salihu tina bi ma ta'iduna, ya kai Salih, ka zo mana da abin da kai alkawari kai. Kaga abin da can wato muka ji a baya ya faru ga Annabi Hudu, su ma abin da ya faru. Ka ce ka zo mana da abin da bima ta'iduna, da abin da kake mana alkawarin na azaba zai same mu, in kunta minal mursalina, in ka kasance daga cikin manzanni. Fa akhadhatuhum rajafatu, su ma shine sai rajafa, su kuma girgiza ce ta ƙasa ta same su. Eh, abu biyu aka haɗa masu. Arrajafatu, sai ƙasar da suke wurin ta fara girgiza, sai kuma aka bi da su da saiha, da tsawa ta bi ta ragargaza su gaba ɗaya. Fa asbahu fi darihim jathimin, suka waye gari a cikin gidajensu gaba ɗaya suna gurfane, su ma an gama da su. Kaga waɗancan da muka ji su Adawa, abin da aka gama da su, me aka turo masu? Iska. Abinda kake rainawa, ɗan hakin da kake raina shi ke tsone maka ido. Su kuma waɗannan ƙasar da suke a kai ita aka girgiza gaba ɗaya, girgiza mai tsanani. Sannan sai kuma aka biyo da ruwan wato tsawa na wuta kenan a kansu daga sama, aka gama da su. Fa asbahu fi darihim jathimin, suka waye gari a cikin gidaddajinsu gaba ɗaya suna ainihin a gurfane. To kaga haka ake duk lokacin da wasu suka ƙi, suka kangare, sai a saukan masu da azaba. Yayin da su aka zo masu suka yi ma shi Annabi Saleh taurin kan da suka yi mashi, a can cikin Suratu Hudu aka ce tamatta'u bi darikum fi darikum salasata ayyamin, ku ji daɗi tsawon kwana 3. Da suka yi wannan ta'addancin, ya ka ɗaga musu ƙafa da su yi gama ji da shirmensu da waye, kwana 3 ku je, an ba su notice kenan. To daga nan ne fa azaba kuma sai ta zo masu. Eh, to haka ainihin al'amarin yake. A lokacin an ce wanda suka haɗa abin wajen mutum tara ne, amma da azabar ta zo, kaga tunda da sauran yawon sauran da aka haɗa su aka share, kamar yadda Allah ya ce qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma la taqulanna liwaliyihi ma shahidna mahlika ahli wa inna lasadiqun wa makaru makara wa makarna makaran wa hum la yash'urun fanzur kaifa kana aqibatu makrihim. Haka aka gaya mana cikin Suratul Namli. Allah ya ce qalu taqasamu billahi, suka rantse da Allah, lanubayyitannahu wa ahla. Wai da suka soke raƙumar, suna ga sun soke, a zo masu da abin da za a zo masu, ba har kwana 3 ba, kamar suna ga sun sha kenan ba komai, suna ta daɗa hauka, suna daɗa rashin hankali. To shine kuma sai suka fara mitin, kuma suka rantse shi ma sun yi ƙulle-ƙulle da ahalinsa gaba ɗaya za su halaka shi. Kuna gane? Eh. Summa lanaqulanna li walihi ma shahidna mahalika ahli. In suka gama kashe shi kuma sai su ce ma masu kula da shi, mu ba mu ma san ya aka yi ba, mu halarci abin, mu ba mu sani ba. Haka suka shirya kulla, haka za su yi. Wa inna la sadiquna, kuma abin da muke faɗi gaskiya ne, mu ba mu muka kashe shi ba. Duk sun kulla ne, kama a miti ne a rubuta ya za a yi, za mu yi kaza.
Shi ma kan shi yanzu kashe shi za mu yi, ahalin nasu gaba ɗaya, kuma mun gama mu ce mu ba mu muka yi ba. Shi ne Allah ya ce wa makaru makaran, suka ƙulle ƙulli, suka yi makirci makirci. Allah ya ce wa makarna makaran, ko kuma ka riƙa mayan masu da ƙullin, muna warware masu, muna mayar da makircin, muna warware shi. Wahum la yash'uruna, ta inda ba sa ji, suna can suna kulle-kulle. Allah yana shirya wato ainihin girgiza ta ƙasa da za a yi masu da kuma tsawa da za a kwaran kwatsama masu ko? Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatu makrihim, duba da kyau ka ga ya ƙarshen makircin nasu. Sun iya kashe Annabi Saleh? Ba su iya ba, da wanda suka imani da shi. Ai mun ji a wannan ƙarshen ayin ko abin da aka yi masu, kaga dai shi ainihin an tseratar da shi ko? Ko ba ci an tseratar da shi ba? A wannan ayar ba faɗi ba nan ko? Ƙarara. To ai gashi nan a gaba, mu je mai Allah ya ce.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
To, Allah ya tseratar da shi da shi da ahalinsa, ba shi wannan girgiza ta kama su, sannan kuma an zo da tsawa an ragargaza su ga baki ɗayansu. To da aka gama halaka su, shine Allah ya ce fatawalla anhum wa qala ya qaumi, sai ya juya zuwa gare su, ma'ana wurin da gawakin suke, ga sanan birjit, tsawa ta gama da su. Wa qala, sai ce ya qaumi, ya ku mutane na, laqad ablagtukum risalata rabbi, haƙiƙa na isan muku da saƙon Ubangiji na, wa nasatu lakum, kuma na yi muku nasiha, walakin la tuhibbuna nasihin, sai dai ku ba ku ƙaunar masu faɗa muku gaskiya, wanda za su da muku hanyar aljanna, hanyar gaskiya, hanyar daɗi, ba kwa son su. Ga sakamako nan. Malamai suka ce to wannan yaya kenan? Lokacin fa an halaka su, gawawwaki ne yake musu magana, za su ji ne? Aka ce ƙara hujja ne ake gaya musu, kamar yadda wannan ta faru zamanin manzo sallam da ahlu badarin. Ahlu Badar kun san lokacin da suka yi abin da suka yi ko? Da aka zo aka halaka su, aka kashe wanda aka kashe, manya-manyan jigajigan kafirai da suka hana ruwa gudu zamanin manzo, duk aka tarkato su aka zo Badar aka kashe su. To sai aka ɗau sami wata tsohuwar rijiya a Badar ɗin, aka yi ta watsa su ana jefa su. To annabi ya zauna kwana 3 yana ta roƙon Allah, yana godiya ga Allah, abin da ya ji daɗi wannan gumaguman kafirai Allah ya halaka su ga su. Ya hau taguwarsa zai tafi, sai ya biya ta wurin rijiyar. Shine da ya je, kamar yadda ya zo cikin Bukhari da Muslim, sai ya tsaya a wannan wuri, ya tsaya daidai rijiyar kamar yadda nan aka kawo. Ya tsaya ya kwana 3 yana ta addu'a, yana ma Allah godiya ni'imar da Allah ya mai. Sannan sai ya hau kan taguwarsa, ya tsaya ƙofar wannan rijiya, tsohuwar rijiya da ke Badar, wacce aka jefa gumaguman kafirai. Shine sai riƙa cewa ya Aba Jahal bin Hisham, ya Utbatu bin Rabi'a, ya Shaiba bin Rabi'a, wa ya fulan wa ya fulan, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa? Shin ya kira wannan gumaguman kafiran suna fa cikin rijiya kwana 3 da jefa su, sun ma fara me kenan, amma ya fara kiran su yana ɗaya bayan ɗaya manya-manya, wannan miyagu kenan, ya wane ya wane. Sai ya ce shin kun sami abin da wa'ada rabbukum haqqa, abin da ubangijin ku muku alƙawari na uquba da azaba kun samai? Fa inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqa, haƙiƙa tabbas ni na sami abin da Ubangiji na min alƙawari na nasara da zan samu da gamawa da ku da lokacin da musulunci zai fara cara. Allah ya cika ma alƙawari na. A daidai lokacin ƙala lahu Umar, sai Umar ya ce da shi ya Rasulallah, ma takallama min aqwamin qad jifu, ya kake magana da mutanen da sun zama mushe gawawwaki, kana magana da su yau wajen kwana 3 da kashe su, ya kake magana da gawa ya Rasulallah? Faƙala sai ya ce wallazi nafsi biyadihi ma antum bi asma'a Lima aqulu minhum walakin la yujibun. Yace wallahi na rantse da wanda rai nake ga hannunsa ya Umar, ku da kuke tare da ni yanzu ba ku fi su jin abin da nake faɗi ba, sai dai kawai ba za su yi amsa ba ne, amma saboda a ƙara masu uquba kan uquba, Allah ya jiyar da su magana ta. To irin wannan ce ta faru shi ma Annabi Salih da aka gama da su, iska ta bi ta kansu ta ragargaza, aka suka zama gasu nan kwance matattu, sai ya juyo ya zo kansu. Kuna ganewa da kyau, yake masu wannan maganar, wa qala ya qaumi laqad ablagtukum risalata rabbi, ya ku mutane na isar muku da saƙon Ubangiji na, na isar. Wa nasahatu lakum, kuma ne muku nasiha duk da zan maku, walakin la tuhibbuna nasihin, ku ba kwa san masu nasiha ne. Ɗabi'a ku kenan, haka ɗabi'ar wasu take, ba sa son a gaya musu gaskiya. To shi yasa in ka ga kullum ana faɗin gaskiya kana bin ta, to gode ma Allah. Ina gaskiya take an faɗe ta, ka ji ka bi, to gode ma Allah, kar ka yadda ka tafi wani abin daban. Muna da sauran lokaci biyu. To za mu shiga ƙisar Annabi Luɗu ne, kuma tana da nata tsawa. To ina ga sai dai dan mun shiga gaskiya minti 2 ba zai ishe mu ba. Saboda haka ina ga maimakon abin nan sai mu ɗan ƙara kira dai ga gwamnatocinmu. Alhamdulillahi, muna ma Allah godiya, muna ganin ana ta samun sauƙi na wannan larura a cikin al'umma. Allah da rahamarsa da jin roƙonsa za mu ga cewa ana ta samun sauƙi cikin al'ummarmu na wannan larura da ake fama. Kuma gashi gwamnati takan bar al'umma su fita irin wannan rana ta Litinin su yi cefane, su yi ɗan zirga-zirga, su ɗan nemi halallinsu. Kuma haka na ranar Alhamis. Yasa muke ganin ya dace ga hukumominmu, kamar yadda mu muke nan Kano musulmi ne, muna ba sallar Juma'a muhimmanci. Haka nan sallar tahajjud cikin azumi ita ma muna ba ta muhimmancin gaske, saboda ita ibada shi jiki mu a wurinmu yana buƙatar abu biyu. Yadda ake buƙatar a fita a ci a sha saboda gangar jiki ta rayu, to haka nan gangar ruhi ita ma take so a bata abin da rai ruhi zai daɗa rayuwa. To rawukanmu ɓangaren imaninmu yana buƙatar abin da zai ƙara wato raya shi. Kuma ita gwamnatin kanta tana buƙatar addu'a. A irin waɗannan lokatai ake mata addu'a. Mu dubi abubuwan da ke tunkaro mu da yawa, amma ta sababin addu'a sai ka ga Allah ya kawar. To muna kira ga gwamnati ta bari sallar Juma'a nan a sati a riƙa samu ana yin ta, ana yin addu'o'i akan mumbarai na Allah ya daɗa yayi mana wannan bala'i. Haka nan salloli na tahajjud, sallah ce da ake cikin dare, mutane sun je sun yi bacci sun huta, su fito kuma su je su ƙara fuskantar Ubangiji. Kashin dare na ƙarshe yana daga cikin lokaci na addu'a, domin lokaci ne da Allah kan karɓa addu'ar bawa. To a wannan lokaci ake tahajjud. Sannan har wa yau cikin goma nan ta ƙarshe ake samun daren Lailatul Qadri. Dare ne da Allah ke saukar da rahamarsa daga raɓasa da bonus a cikin al'umma, wanda yake kowa na so ya dace. To wani zai iya yi shi kaɗai a gida, wani kuma saboda rauni sai cikin jama'a. Yasa muke ganin hukuma ta daure kafin a shiga goman nan a tsarin ta na sassauta killace da ake yi da kuma sassautawa, to a saka yin sallar tahajjud cikin sassautawa ita ma. A sassauta ma al'umma, a basu wasu matasa da yawa ta hanyar nan zaka ga Allah ke shirye da su, sai su riƙa zuwa masallaci kuma a ci gaba da ibada tsawon shekara. Kuma ita ma gwamnatin a yi mata addu'a, Allah ya daɗa kare ta, Allah ya daɗa ba ta iko yadda za ta gudanar da al'ummarta. Mun san tana da buƙata da yawa, gwamnatocinmu yau mun san tattalin arziki da ya zama, in ba da addu'a ba wallahi ba wanda zai kai labari, sai an koma ga Allah. Shi yasa muke ganin a bar al'umma su yi tahajjud saboda a sami dama a roƙi Allah ya daɗa yaye mana. Allah ka yaye mana.
Muna kama kafa da sunayenka da sifofinka, Allah ka yaye wannan bala'i. Allah ka shirye da gwamnatocinmu, ka nuna masa gaskiya gaskiya ce ka ba su ikon binta, ka nuna masa ƙarya ƙarya ce ka ba su ikon guje mata. Allah ka taimaki masu taimakon wannan addini, ko da kujerarsu, ko da iliminsu, ko da dukiyarsu, da duk abin da Allah ya hore masu. Allah ka sa mana a mizani. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.